Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bata farkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun yi magana akan suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad. Mun ambaci wani abu daga cikin ma'anoninta, da irin abin da take ɗauke da shi na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, da tabbatar da ɗayantakarsa a cikin sunayensa da sifofinsa da ayyukansa, da cewa kuma shi kaɗai ne wanda ake nufarsa da buƙatu, wanda baya buƙatuwa zuwa ga kowa. Mun yi alkawari insha Allahu a wannan satin, a wannan makon, a wannan rana za mu ambaci wasu daga cikin nassosi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke bayanin falalar wannan sura. Babu shakka hadisai masu tarin yawa sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke nuna girman sha'anin wannan sura da kuma falalarta. Ita wannan sura ita ce surar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tana daidai da 1/3 na Alƙur'ani. Imam al-Bukhari da waninsa sun fitar da hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Yace wani mutum ya ji wani yana karanta Qul huwallahu ahad, wato a sallar dare, yana kuma maimaita ta a duk raka'a. Sai ya ji shi, saboda haka da gari ya waye sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ga abin da ya ji. Wato kamar shi wannan mutum yana ga abin yayi kaɗan, ta yaya zai yi ƙiyamun laili amma da sura guda ɗaya tsakar dare ya ta maimaita ta har garin Allah ya waye? Saboda haka yana karanta abin da ya yi. Don haka ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, lalle ita wannan sura tana daidai da 1/3 na Alƙur'ani. Wannan sura tana zama sanadiyar samun gidan aljanna. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, Bukhari da Muslim, hadisin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wani mutum ya jagoranci wata 'yar karamar runduna, sai ya zanto yana yi wa mutanen salimanci, wato sahabban Annabi da suke tare da shi a cikin sallah, sai ya riƙa rufe karatunsa da qul huwallahu ahad. Yayin da suka dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka gaya masa abin da ya faru. Sai Annabi ya ce da su, ku tambaye shi dan me yasa yake yin haka. Suka tambaye shi, sai ya ce da su, saboda qul huwallahu ahad sifa ce ta Allah mai rahama, kuma ni ina son in ga ina karanta ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji haka sai ya ce, to ku gaya masa shi ma Allah yana son sa. San wannan sura da ƙaunarta tare da imani da yaƙini yana zama sanadiyar shiga aljanna ga wanda duk yake da wannan a tare da shi. Imam Bukhari ya fitar da hadisi ta'liqan, haka nan Tirmidhi da waninsa sun fitar da shi da cikakken sanadi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu. Yace wani mutum daga cikin mutanen Madina yana jan mutanansa sallah a masallacin Quba, sai ya kasance duk sanda zai musu sallah zai buɗe karatunsa, wato bayan Fatiha zai karanta qul huwallahu ahad. Idan ya gama sai ya goya surar da zai karanta bayan qul huwallahu ahad. Haka yake musu a kowace raka'a. Sai suka taru suka yi masa magana, suka ce da shi, kana buɗe karatunka da qul huwallahu ahad, sannan kana ga kamar wannan ba zai ishe ka ba sai ka hada da wata sura. To in ma dai ka daina, wato in ma dai ka tsaya a karanta ta ita kadai, ko kuma ka ƙyale ta ka karanta wata sura daban. Sai wannan mutum ya ce, a'a, ni ba zan daina karanta ta ba, in kuna so in muku limanci a haka in ci gaba, idan kuma ba na so sai ba kwa so sai in ƙyale ku. Su kuma suna ganin cikinsu babu wanda ya kai shi a karatu, babu wanda ya kai shi a ilimi. Don haka ba sa san a ce wani ne zai ja su sallah ba shi ba.
Don haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Quba ziyara, sai suka je suka gaya masa ga abin da ya faru. Annabi yasa aka kirawo wannan bawan Allah ya tambaye shi, me yasa ba za ka yi ba kamar yadda ƴan uwanka suke buƙata? Me yasa kana ce ma ita wannan sura a kowace raka'a? Sai mutumin nan ya kada baki ya ce, inni uhibbuha, ina son wannan sura. Annabi ya ce da shi, to sanda kake yi mata zai shigar da kai aljanna. Ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'ut Tirmidhi da wasu littattafan hadisi, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wata rana na taho tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ji wani mutum yana karanta qul huwallahu ahad Allahu samad. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ta tabbata. Abu Hurairah ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama mecece ta tabbata? Annabi ya ce aljanna. Wato aljanna ta tabbata ga wannan bawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wasiya da karanta qul huwallahu ahad tare da qula'uzai guda biyu safe da yamma. Hadisi ya tabbata cikin Musnad al-Imam Ahmad da Tirmidhi da Sunan Abi Dawud da wasu littattafai. Hadisin Abdullah ibn Khubayb radiyallahu anhu ya ce wata rana an yi duhun dare, Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai fito da wuri ba, muka jira shi a masallaci muna jiran ya zo mana sallah. Da Annabi ya fito sai ya kama hannuna, sai ya ce da ni ka ce, sai kuma ya yi shiru. Sai wannan bawan Allah Abdullahi ibn Khubayb ya ce, ya Rasulullahi, me zan faɗa? Sai ya ce ka ce qul huwallahu ahad da kuma qul a'udhu guda biyu lokacin da yamma ta yi da kuma lokacin da gari ya waye sau uku. Ya ce in kai wannan sau biyu ya ishe ka. A wata ruwayar a cikin littafin Shu'abul Iman na Baihaqi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce takfika kulla shay, da'i waɗannan sun ishe ka komai. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da karanta Suratul Ikhlas idan mutum ya zo kwanciya bacci. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Uqbah ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu, ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna ya ce ya Uqbah ibn Amir, bana sanar da kai surorin da suka fi kowaɗanne surori ba da aka saukar a cikin At-Taura da Linjila da Zabura da Alƙur'ani? Uqbah ibn Amir ya ce haka ne ya Rasulullahi, a sanar da ni, Allah ya sanya ni na zanto fansa gare ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta mun qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Sannan ya ce da ni, ya Uqba, kada ka kuskura ka manta su, kada kuma dare yayi ka kwanta ka yi bacci baka karanta su ba. Uqba ibn Amir ya ce tun daga ranan ban ƙara manta su ba, kuma ban ƙara kwanciya bacci ba sai na karanta su. Haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana neman ƙarin lafiya ta jikinsa da kariya daga dukkan wasu ƙwanƙwamai da ita wannan sura. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari da waninsa, hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha tace idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin kwanciyarsa a kowane dare, yakan hada tafukan hannayensa biyu, sannan yayi tofi a cikin su, sannan ya karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da kuma qul a'udhu birabbin nas, sannan ya shafi duk inda hannunsa zai taba zai kai a jikinsa, yana farawa da shahu kansa, sannan fuskarsa, sannan gaban jikinsa, yana yin haka har sau uku a kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya gama dawafi a ɗakin Ka'aba, raka'o'i biyu da dawafi yake yi, Annabi yana karanta qul huwallahu ahad, yana raka'ar farko ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu kuma ya karanta qul huwallahu ahad. Haka ya zo a cikin hadisin Jabir ibn Abdullah wanda yake bayanin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ban kwana, wanda Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance Yana karanta wannan sura a cikin sallarsa ta wutiri, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a sallarsa ta wutiri yakan karanta sabbih isma rabbikal a'la da kuma qul ya ayyuhal kafirun a raka'ar ƙarshe, kuma qul huwallahu ahad. Wani hadisi ne tabbatacce da Abu Dawud at-Tayalisi ya fitar da shi da Imam an-Nasa'i da Ibn Hibban da Al-Baghawi a cikin littattafansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta wannan surar da suratul fajr da suratul qul ya ayyuhal kafirun a sallar rak'atayil fajr, kamar yadda ya tabbata cikin sahih Muslim da waninsa. Hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko ta sallar raka'atayil fajr, a raka'a ta biyu kuma ya karanta qul huwallahu ahad. Babu shakka waɗannan surori guda biyu, suratul kafiruna qul ya ayyuhal kafirun da kuma suratul ikhlas qul huwallahu ahad, surori ne guda biyu waɗanda suka ƙunshi ikhlasi da tauhidi, tsantsanta bauta ga Allah shi kadai, kamar yadda suratul qul ya ayyuhal kafiruna take nunawa, da kuma tsantsanta yin komai dan Allah kamar yadda qul huwallahu ahad take tabbatarwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana buɗe aikin sa na yini da karanta su, wato idan ya zo raka'atayil fajr, wanda ita ce sunan raka'o'in da zai fara yi kafin sallar asuba, yakan buɗe wannan yinin nashi da karanta waɗannan surori guda biyu. Hakanan yana rufe yininsa da karanta waɗannan surori, wato sanda ya zo yin sallar wutiri. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a hajji ma idan yayi dawafi ko a umara yayi dawafi, raka'o'i biyu na dawafi, yana karanta waɗannan surori guda biyu, qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafiruna a raka'ar farko, qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Saboda hajji wani aiki ne da yake alamta tauhidi na Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa raka'atayil fajri su ne sunnatul fajri, ita ce farkon aikin da bawa zai buɗe yininsa da shi na wannan ranar. Witri kuma shine aikinsa da bawa zai rufe wannan yinin da shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana sallar wato sunnatul fajri da kuma sunnatul witri, yana karanta waɗannan surori guda biyu, ya buɗe aikinsa da tauhidi ya kuma rufe aikinsa da tauhidi. Babu shakka wannan sura, suratul ikhlas, sura ce mai girman sha'ani. Idan bawa ya kasance a kowane lokaci yana karanta ta tare da tadabburi a cikin ma'anoninta da ƙoƙarin aiki da abin da ta ƙunsa da sanya shi a cikin rayuwarsa gaba ɗaya da kuma neman tallafi da taimako wajen Allah subhanahu wata'ala ta hanyar wannan sura da wasu surori da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, babu shakka bawa zai rabauta rayuwarsa ta duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da sunayensa mafi kyau da sifofinsa mafi ɗaukaka ya ba mu zaman lafiya a ƙasanmu, ya kayaye mana dukkan wasu fitintunu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki cikin dukkan wani abin da ya fi ƙarfinmu. Allah subhanahu wata'ala ya saisaita mana zukatanmu, ya cika mana zukatanmu da ikhlasi da tauhidi da nufin Allah subhanahu wata'ala cikin ayyukanmu shi kadai. Allah subhanahu wata'ala ya kinsa mana sanin addinin sa, ya ba mu aikin ikon aiki da shi. Ubangiji ya ba mu ikon tuba da komawa zuwa gare shi da barin laifuffukan da za su fusata shi. Allah muke roƙo ya ba mu damana mai albarka. Allah muke roƙo ya ba mu damana mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana arziki mai amfani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya tausayi da jin kai a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ya sa musu tsoron ranar haɗuwarsu gaba ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kinsa musu tsoron ranar tsayawa gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. Mu kuma Allah ya ba mu haƙuri da juriya a bisa musu biyayya cikin duk abin da bai saba wa Allah ba. Da kuma musulmi da suke Palestine da suke Gaza, Yahudawa suke ragargazar su, suke kashe su ba dare ba rana, ba yaro ba mace ba tsoho ba tsohuwa. Allah subhanahu wataala ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka yaye musu abin da suke ciki, Allah ka iya musu abin da yafi ƙarfin su, Allah subhanahu wataala ka zama gatan su. Allah subhanahu wataala ka nuna mana ƙudurarka mai ban mamaki akan Yahudu da waɗanda suke taimaka musu a ko'ina suke a duniya. Allah ka yi raga-raga da su, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka ƙasƙanta su, Allah subhanahu wata'ala ka saukar musu da azabarka wanda babu mai iya kare su daga gare ta. Allah subhanahu wata'ala muna roƙonka Ubangiji maɗaukakin sarki ka gyara halayen mu matasanmu, Allah ka gyara halayen samarinmu, Allah ka dawo da su zuwa ga turbarka, Allah ka kinsa mana hikima da tunani yadda za mu shawo kan matsalolin da suke addabanmu na lalacewar tarbiyya da gurɓacewar tarbiyyar matasa da abubuwan da suke faruwa a cikin jihohinmu na arewa. Allah ka kawo mana sauƙi. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.